وصحبه والتابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba da karatun insha Allah cikin risala, insha Allah muna cikin babi na 19, kuma bayanin insha Allah za mu kai ƙarshe. Shine za mu tashi kuma yau insha Allah bayan cikin babi na 19, darasi na 93 insha Allah. A ƙarshen karatu na yadda ake addu'a da shi mamaci idan an shigar da shi wato kabarinsa ko yake cewa wa yuqalu hina idhin: Allahumma inna sahibana qad nazala bika wa khallafa ad-dunya wara'a dhahrihi waftaqara ila ma indaka. Mun gani?
Na'am.
To lokacin da ake sai ce to Allahumma, ya Ubangiji Allah, inna sahibana, share abokinmu, abokinmu, ɗan uwanmu, abokinmu. Shi wani inna sahibana ya haɗa da namiji da mace, ko yaro ko babba, ko uba ko ɗa, ko ƴa ko uwa, duk ɗaya ne. Inna sahibana, lalle wato sahibinmu, qad nazala bika, ya nemi maƙwabtaka da kai ya Allah tabaraka ta'ala, wa khallafa dunya, ya watsar ya jefar da wato duniya a bayan bayansa, ma'ana ya watsi da iyalinsa, ya watsi da dukiyarsa, ya watsi da kuma wato matarsa, wato ‘ya'yaye da mata da dukiya. In ɗan adam ya mutu gaba ɗaya ya tattara ya watsar da su, ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun gane ko? Ma'ana shi ɗan adam ya sauka wurin Allah Tabaraka wa ta'ala a matsayin baƙo, baƙon Allah. Na Allah ya sa mu ji asa. Allah ya sa mu ji asa. Wata kare da ma indaka, kuma wannan bawan naka yana mai matuƙar tsanantuwar buƙatuwa zuwa ga abin da yake gare ka na rahama, ya Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana neman rahamarka, Allah Tabaraka wa ta'ala, kai masa rahama. Allah kai mana rahama baki ɗaya. Allahumma, ya Ubangiji Allah, sabbit indal mas'alati mantiqahu. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, wato ka tabbatar da harashensa ko harshensa yayin da mala'iku suka zo tambayarsa cikin kabarinsa. Kusan ana kammala binne mamaci, an gama komai ma addu'a an taso, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai aiko mala'iku guda biyu su zo su yi mata tambaya a cikin kabarinsa. To yayin da ɗan adam Allah ya bashi gamdakatar da wato yawan faɗan alkhairi a duniya, yawan faɗan alkhairi da fatan alkhairi a duniya gare shi da ɗan uwansa ko musulmi, to in Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yassare masa abin da zai iya faɗa a cikin kabarinsa yayin da zai ba su wayannan mala'iku amsa. Yusabbitu Allahu allazina amanu fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai tabbatar da harshen shi mamaci, wato waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah da Annabi da Alƙur'ani, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi kalmar da an yi wani abu sai ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi, ya salam, ya Allah. Duk wannan maganganu ne alkhairi. Amma wanda ba su samu tarbiyya ta musulunci ba, idan wani abu ya faru sai ka ji suna a shari'a, abu kaza uban sharkai ya sa. To duk wanda ya ɗora ɗansa ko iyalinsa kan wannan, in bai sa ba, in je lahira da haka zai tashi yayin da mala'iku suke tambayarsa cikin barsakhu a kabarinsa. Allah ya kare. Amma ya ka tashi da komai Allah, komai bakin ka Allah, to Allah da Allah zai tabbatar da kyakkyawar magana.
Kabarinsa, kada ka jarabe shi da abin da ba zai iya ambata ba, kada ka ambace shi, kada ka jarabe shi, Allah Tabaraka wa ta'ala, a cikin kabarinsa, bima la taqata lahu bihi, da abin da bai da iko akan faɗan abin. Walhiqu bi nabihi, Allah ka riskar da shi da maƙwabtaka wato ta annabinka, annabinsa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Allah walhiqu bi nabihi, ka riskar da shi wato da zama ya zamanto yana maƙwabtaka da annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabinsa, annabina, annabinka, annabinmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ake so a yi wa shi wannan bawan Allah, namiji ko mace, yaro ko babba, irin wannan addu'o'i na taimaka masa da samun rahama gobe kiyama. Allah ka ba mu mafita. To bayan ya faɗi haka sai ce wa yukrahul bina'u alal quburi, ya ce an hana, an karhanta gini akan kabari. Gini akan kabari an hana shi. Mun gane? Kamar kubba da ake yi ko kuma abin da ke kira rufi ko ɗaki, bayan an wa mutum wato kabarin sannan kuma a zo a mai da shi kubba, ko a zo kuma a gina kabarin ya zama to kamar ɗaki ko wani rumfa da makamantan wannan. To shi aka ce an karhanta yin haka. Karaha, nahyi karaha, karaha, an ce nahayin na karhanci. Na hakan nan wa taksisihi, hakan nan kuma a shafe shi, a yi masa minti ko a yi masa tiles ko kuma a saman makuba a yi madaɓe da makamantan wannan, shi ma an hana. Mun gane ko? An hana wannan. Sai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi hani kada a yi wa kabari irin wannan, kada kuma a gini a kan shi kabari. Mun gane ko? Kuma kamar yadda ya hana a zauna a kan shi kabari. Mun ga ma'ana guda biyu, wasu ce a zama ake nufi na zama na sosai, wasu ce a zama na a zauna a tsuguna a yi bawali ko a yi ga'i. Bayan wannan ya ce wala yughsalu wala yughassalu lil muslim abahu kafira. Musulmi Allah ya magamnakatar, uba ya haifi ɗa a matsayin jahiliya ko maguzanci, sai Allah ya haskaka wa shi ɗa da hasken imani, ya masa da la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to sai ya zama to musulmi. To sai uban kuma ya yawan zuwa kan kafirci, Allah ya kare mu. To sai uba ya mutu a matsayin kasancewarsa kafiri. To shine na aka ce an hana yi wa kafiri wanka da ya masa sutura da ya masa kafani da ya masa sallah. An hana ka da haka. Ko nahyi tahrim ne, nahyi tahrim ne, hani na haramci. Saboda shi ba a yi wa mutumin da baya yin sallah wanka, kamar yadda ba a yi wa mutumin da baya sallah sallah yayin da ya mutu. Bayan ya mutu baya sallah, ba za a yi masa sallah ba. Bayan ya mutu baya sallah, ba za a yi masa wanka ba. Bayan ya mutu baya sallah, ba za a yi masa kafani ba. Bayan ya mutu baya sallah, ba za a saka shi a cikin kabarinsa a fuskantar da shi alƙibla ba, sai dai a kuɗin da ne shi kawai a watsa shi ya tafi kamar jaki kenan. Allah ya kare. Kamar yadda ba za a yi wa musulmi ba zai wa babansa kafiri wanka ko sallah ko kafani ba, haka nan wala yudkhaluhu qabrahu, ba za a shigar da shi kabarinsa ba, saboda shigar da kabari dan adam ai masa sutura irin yadda ake yi bisa ƙa'idar musulunci, girmamawa ce da martabawa ga shi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ran nasa. Illa ya khafa an yadi'a, sai dai inda ɗan yake jin tsoron wannan uba nasa kafiri, idan ba a yi makabari ba, idan ba a binne shi ba, to zai tozarta, wala Allah karnuka ko kuraye ko wani abu ya zo cinye shi, ko dabbobi irin masu cin nama su zo su yi cinye shi.
Hakan ba, fayuwarihi, fayuwarihi, shi ke nan sai a kududdune shi, a nannaɗe shi a cikin tufafinsa kawai, ba wani zancen a yi masa riga da kwarjalli da rawani, ba wannan, kawai sai a kududdune shi ko a cikin bargonsa ko a cikin mayafinsa ko a cikin rigarsa, sannan kawai sai a jefa cikin kabari kamar yadda ake kai jaki ko doki don kada da mutane ɗoyi, sai a haka kawai a turbuɗe shi. Kuma idan an saka ya cikin kabari, to ba za a fuskantar da shi alƙiblar musulmai ba. Kuma in ma son samu ne, in arne ne, kafiri ne, to a kai shi gurin yan uwansa arna can su masa abin da suke nasu na kafirci, domin shi baya daga cikin alƙiblar mu. Sai da haka nan ba za a yi masa dukkan wani abu na cikin alƙibla ta musulunci ba, domin yi wa ɗan adam mamaci irin wannan al'amura na sallah, wanka, sallah, kafani, sallah, a ɗauke shi a saka shi a cikin kabarinsa, a yi ma addu'a, a baro shi. To wannan yana da cikin girmamawa da mutuntawa da kuma yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kimanta ɗan adam musulmi. To bayan wannan sai ce, wallahadu ahabbu ila ahli ilmi. Ayo jiya idan an tashi sa ɗan adam a cikin kabarin, akwai shakku, mun gani ko mun yi bayanin shakku a karatu da na baya. Sannan ma lahadi din ma shi ma mun yi bayanin shi lahadi a karatu da na baya. Shine idan an haƙa kabari akwai ƴa da uwa wanda ake faɗi ko shine ake cewa me ake cewa shakku. In an yi ƴa, sannan kuma sai a ƴan uwa a cikin uwa ita ce wacce kuna ma ai ma da sai uwar wacce ce babbar, yas ko uwar na ta farkon mai faɗin ita ce ƴa, ƴar siririya ta ciki ita ce uwa. To ai malama ni na ɗauka aikin da wannan ita ce babba, ita ce uwa, ita ce ƙato, ita ƙarama kuma ita ce ya. To shi ba haka ba ne, ita babbar ita ce ya, ya siririya kuma ita ce uwa. Allah ka sa mu ji a sa'a, Allah ka mana afuwa, ka mana rangwame. Na'am. To wallahadu, yin lahad, ahabbu, shi ya fi soyuwa, ila ahalil ilmi, ga ma'abuta ilimi, wanda mun ambata in an yi haka to daga ƙarshen, daga bangon alƙibla sai a sassaƙa kamar yadda muka bayani haka, a sassaƙa, a sassaƙa, sannan sai a ƙwaƙulo, a ƙwaƙulo, a ƙwaƙulo, to sai a tura mutum cikin nan. Nan ramin kuma sai a sa lami, tubali ko tiles ko itace ko katako ko zana ko filanki, sai a datse shi, sannan sai a zuba ƙasa, sai ya taso shi kenan. Shine amman lahadi, saɓanin shakku kenan. To idan ba a samu lahadin ba, aka yi shakku shi kenan. Wa huwa an yuhfara lil mayyiti tahtal jarmi fil ha'idi qiblatal qabri. Shine idan ba a san lahadi ba, kamar dai da muka ambata ɗin da Hausa, to shi ma ne ya faɗa ke cewa shine lahadi a yi haƙa na uwar, a na S kenan ko, sannan kuma a jikin bangon alƙibla ta cikin kabarin sai a sassaƙo shi kamar alkuki ko alkuki na da. Ai mun san alkuki ko? Ba a san alkuki ba? Yawwa. Na?
Yawa, ja gida.
Ga malam bayan. Malam su ba a san alkuki ba? Kana Bunkure ba san alkuki ba?
Wata yana yi ba.
Ba to a Bunkure kana yi ba lalle. Inda ka Bunkure ya Bunkure kashi ba a san alkuki ba. Prof ya ce bai san alkuki ba. Na? A to. Alkuki a sama ake yin sa. Yawwa. Wanda ake rami sai a sa fitila a jikin bango. Ka san shi ko? Ya sunansa? To shi ke nan, to shi. Fitila ake sa a cikin har aka ci gaba aka sami kuma mai takwai ita ma kan saka, amma dai ainihi a cikin barci ake saka. Yawwa. Ko kuma a sa a cikin yar cillida mai gwani man kaɗanya.
Sai a sa a yi a sami ɗan lagwani, sai a saka, sai a kunna shi. Shi ne. Ai, alai ba na ya san wannan.
A, na san wannan.
Yau. Na'am. To haka sai a masa irin wannan, sai a saka shi. Allah ya sa mu ji a sa'a. To idan an masa haka, an kusan haka. Amma kar mu manta, sai malam ya ce, to idan an yi haka, wa zalika, kasancewa a yi lahadin shi ne mafi falala, shi ne iza kanat, idan kabarin ya kasance turbatan, wato turbaya ce, sulba la ta tahayyalu. Idan turbayar, wato ƙasar wanda za a haƙa kabarin, yana da tsauri, yana da ƙarfi, tsakuwa ce wanda za a iya sarawa ba tare da wani abu ya faru ba. Amma idan ya zamanto turbatan, idan ya zamanto wato turbaya ce wacce tasilu, wacce ke kwaraya ko ta tsage ko ta rusa, idan aka sassaƙo ciki ko sai ga ya kuma zuba ya faɗa, to kada a yi wannan, sai a shakku saboda kare alfarman mamacin. Dan idan aka ce mai zubowa ce, kamar jar ƙasa, in ta sha ruwa za ta zauna? Kamar rairayi, in ya sha ruwa zai zauna? Kaga zai afka ne ya danne mamaci, ba a sa haka. A ƙyale mamaci yadda yake da alfarma, ko daidai da katako ko wannan abin da ake saka na tukwana, ai ba a so ya zo ya damfar da cikin nara, a ɗaga shi. Eh, to haka yake, ballanta ko a ce an, in haka ne, me bambancin a turbuɗe kafiri da kuma a binne musulmi? Me bambanci? Ai ba da san. Me bambancin turbuɗe kafiri da kuma binne musulmi?
Yana rufe ƙasa ya danne mutum.
Yau, ya danne mutum.
Shi kuma binnewa zai kasance akwai dai abu tsakanin.
Yauwa, to kaga shi musulmi sai aka ce a rufe shi, a yi masa kabari. Shi kuma ba kafiri aka ce a turbuɗe shi. Kaga akwai bambanci. Na. To sai haka nan in dai ƙasa ba za ta kwaranyo ta afka ta datse ta rusa ba, to babu komai, sai a yi lahadu. An fi son haka. Idan ba a samu ba, ko kuma an samu za a yi haka, amma kuma za ta kyakkece ta koma yadda take ta haɗe, to kada a yi, sai a yi shakku. Shakkun kuma mun gan shi a namu mu shakku ne, amma a Makka su kuma yadda suke nasu, kun ga PS nan ko ya nuna mana kabarin mahaifiyarsa a wannan umara da ta wuce. Ga ta nan, ya ce ma da ya shiga kabarin sai da ya kama iyana, sai da zurfi ne da shi, sai a miƙa wa ɗan adam mamacin nasa, sai ya karɓa shi kaɗai ko su biyu, amma da mafi yawa mutum biyu, sai a karɓa, sai kuma a saka shi a jikin kabarin daga bangon da yake fuskantar alƙibla. Haka ne, haka za a yi masa. Ta can? Ta Makka ko ta Madina? Eh, ta Madina sai ga kamar ba za ta kwani ba. Sai da su ai ba abin da suke ba, ba wannan ramin suke ba, ai su lahadi suke. Lahadi suke. Amma kuma ai ka ƙasar tana da tsauri ai. Amma haka kamar ba za ta yi ba. Eh, amma kuma haka ake yi sosai kuwa. Ƙwarai da gaske. Ta Makka kuma kaga ita kuma mai sauƙi ce. To haka ake. To bayan wannan, mun ga mun samu iri nawa? Mun samu iri uku. Ga shakku, ga lahad, ga irin na Makka, wanda kamar su kawai. Sannan kuma ma Kabiru ya faɗa mana cewa a Sokoto da Kebbi da nan makamancin haka, su kuma kawai ake yi in an yi uwa a ya. Shi kenan sai a saka ɗan adam kai, sai a jera ƙyabi ko itace ko katako, sai a mai da ƙasa kawai a rufe. Kaga da ruwa zai zo ƙarƙashi ci, wala Allah zai iya shiga cikin kabarin kenan ma ko? Ko ba haka ba ne? Eh. To kaga su haka suke. Kaga mun sami kabari iri nawa kenan? Iri huɗu. Wala Allah ma akwai wani wanda ake wani irin haka ko da saɓanin wanda muka sani. Allah ta'ala a'lam. To wannan shine, Allah ya sa mu ji a sa'a. Wa kazalika, hakan nan shi lahad din. Yawa shi ne shi to kada a yi a ƙasar da take kekkecewa take afka wannan ƙasa la ta tahayyaru.
Watan kada a sa wacce za ta zazzame ta daddare ta afka. Wa kazalika, kamar yadda aka ce yin lahadi shine mafi alfarma, shine mafi falala, to hakan nan wato aka yi. Wa kazalika fu'ila bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haka aka aikata wa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi. Ma'ana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shakku aka yi ba, lahadu aka yi masa. Shine yadda aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Mun gane ko? Wannan shine ƙarshen babi na 19 a cikin zancen abin da ya shafi yadda za a yi da shi wannan mamaci. Sannan insha Allah yau za mu sake ɗora a ci gaba da babin. Ya ce babu wani sabon babi zai mana kuma bayani a cikin siffar sallah ta mamaci, yadda an wanke mamaci. Kafin haka ina kwance, wanda ya jiya ya koyi ya ladabci da jiya, yana yawan ambata la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ko la ilaha illallah. Yayin da ya ga rai ya to karankar ma zai fita, sai a dinga faɗan wannan. Ba ca za a yi ce ne la ilaha illallah, kawai sai ka ce la ilaha illallah, sai ka shiru. In ka duba bakinsa ka ga ya motsa, to ya karɓi wannan kalmar, ya ka ƙara tunasar da shi da ita, sai ya ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Da kan kansa sai ka ji mai yana cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah. To idan ya mutu da wannan kalma, alhamdulillah, haka ne su. Amma ba a zo jiya ana sa kaɗe-kaɗe, ana kalle-kallen fayafaye na abin, ana surutu, an buɗe, ana jin inda ranka, ana jin kowane gauta ko iya ruwa duk da kai da makamantan wannan duk hayaniyar duniya ta banza. Kada ya haka. Ana so ɗan adam ne ya mutu da imani dan ya tashi da imani. Allah ya sa mu mutu da imani, Allah ya sa mu tashi da imani. To ɗan adam mun gani idan ya mutu ta hanyar nan da aka koya, sannan ina mutuwa sai a rufe, a shafo idon sa, a rufe idon nasa. Sai da idanu suna nuna, mafi yawa suna nuna inda rai. Idan ka ga ran ɗan adam ya fita, idan ya sami wannan shidaki na shida, Allah ya haɗa mu da wannan mala'iku masu karɓar ran mumini cikin taushi sauƙaƙawa, to sai ga cewar idan wannan baƙin ya tafi haka, ya nutse, ya tafi can. Sai da su mala'iku sun ɗauki ran sun tafi da sararin samaniya. To yayin da aka haka, to sai a rufe. Wani kuma sai ga ya daddatse harshensa, kuma idansa ya zuru-zuru, kuma ga dafara, ga makamantan irin wannan abubuwa ne marasa kyau. To ko wanne hali ne, to ai maza a rufe idon shi ɗan adam da ya rasu. Idan da wuri ya rasu, sai ana rufewa, fata tana da taushi, sai a rufe. Idan ya ɗan jima, fata ta fara sandarewa, sai a ɗan samu ɗan ruwa, sai a shafa haka, shafa haka, wannan fata za ta sauko, za ta rufe ta. Shi kenan, alhamdulillah, sai a nema ma gafara. Amma ba lallai ne kuma dan idan mutum ya zuru a ce kuma bai mutu da imani ba, dan ka a ce an ce, ko ba haka ba? Eh, ta iya kasancewa mutum idan nasa ya zuru kuma ya mutu da imani, ta yiwu sosai kuwa. Ba wai hujja ce cewa dan an yaka ba, amma dai tabbas in kaga dan adam ya sha wahalar mutuwa. Wahalar can, wahalar mutuwa ko bata nuna cewa an mutu da imani, a ba imani. Eh, Allah ya sa mu cika da imani. To bayan an gama wannan, aka ce idan an zo za a yi wankan nasa, ana so a daddanna cikinsa, ko da akwai wani bayan gida da bai kare ba, a gama da shi, a tatse shi, don kada a haɗa cikin likkafani, sannan wani abu mara daɗi ya fito na bayan gida. A fara gyara shi tukuna ko? Sannan bayan wannan, har yau jiya, in an yi haka, sannan sai a yi wanka, a yi mai likkafani, an so ne a yi masa wuturi. A cikin likkafanin nasa a yi masa wuturi. Bayan an haka na ɗauko shi a zo a yi masa sallah. Bayan an mai likkafanin, an sa masa turare, an sa masa wajen goshi da wuraren mawaɗin sujud, to an sa masa, to haka ake so. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu je a sa a yi mana afuwa, a yi mana rangwame, ya mana gafara. Sannan sai a ɗauko shi a kawo shi masallaci ko ƙofar gida ko gunda ake haɗuwa ake wa mamaci sallah.
Sai a haɗu a zo a yi masalla, sai a raka shi mazauninsa na barzahu, da fatan Allah ya haɗa shi da mala'ikun rahama. Allah ka haɗa mu da mala'ikun rahama. To wannan shi ne. To yanzu za mu ga yadda za a yi sallah. Sai ce wannan babi zai mana bayani cikin wato siffar sallah alal jana'izi. Wato babu wannan babi ne da zai mana bayani a cikin siffar as-salatu, yin sallah alal jana'izi, akan abin da ke kira wato a gawa. Idan ka ce aljina'iz bi ƙasar jim, yana nufin gadon mamaci, wannan makara kenan. Amma in ka ce aljana'iza, jana'iza ma'ana shi mamacin, gawar kenan. Na to idan aka ɗauko gawa aka ajiye ta, to ga yadda za a yi mata sallah. Ya ce bayan an zai mana bayanin sallah, sannan kuma ya ce waddu'a'u lil mayyiti, da kuma bayanin siffar yadda ake yi wa mamacin da ya mutu yayin sallah, yadda ake masa wato abin da ake kira addu'a a cikin sallah. Domin mun san ita sallar gawa ba a ruku'u, ba a sujada, ba a yin tahiyya ko sai dai takbirat kawai. In an kammala kuma a sallame. Na ana yin ta wato kafa ana yin ta raka'a huɗu, a kabbara huɗu. Kuma kowane lokaci ya halatta a yi sallar gawa banda lokaci biyu: lokacin faduwar rana da lokacin fitowar rana. A wannan lokaci an karhanta kada a yi wa mamaci sallah a wannan lokacin, kamar yadda shari'a ta hana kada a yi sallah ta nafila ko sallah ta, to sai dai ta farilla ta dole, wannan ita bata da lokaci saboda gudun mutuwa. Amma dai salloli na filfili ba a yin su a lokacin huduwar rana da lokacin da ma'ana rana ta faɗi. To shi ma mamaci sai a kiyaye masa wannan. Mun gane ko? To har yau jiya ita sallar gawa tana da rukunai guda biyar. Tana rukunai guda biyar. Na ɗaya akwai abin da ake kiya alƙiyamu. Ba a yin sallar gawa a zaune, amma kuma sallar farilla ana yi amin, sallar nafila ana yi amin. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. To amma ita sallar gawa ba a yin ta amin a zaune, sai a tsaye. Na farko shine rukunin na farko, sallar gawa a tsaye. Sannan kuma akwai at-tahrim, shine wato niyya. Sannan kuma akwai assalamu, wato kuma akwai abin da ke kira sallama. Sannan kuma akwai abin da ke kira addu'a'u, yin addu'a. Sannan wa takbiru, da kabarbari. Kabarbari na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. To a nan ma akwai maganganun malamai. Shin idan an yi takbirat, salas takbirat, liman sai ya takbirat guda uku, sai manta, sai ya sallama, to mamun da suke tare da shi za su sallama ko ba za su sallama ba? Sun tabbatar uku ce, to su ba za su sallama, sai su ƙara takbiratun ɗinsu, su sallama su a wani zancen. Domin wata fatawar ta ce a in ka ce Allahu akbar da ɗaga hannu ko ba ɗaga hannu, nan ma Allahu akbar an sha. Wato akwai maganganu guda biyu. Wacce a ce Allahu akbar ta farko, to shi kenan ba za ki ɗaga hannu ba, sake ɗaga hannu ba, sake ɗaga hannu. To idan an tafi akan Allahu akbar ta farko, to saura uku za a ɗaga hannu ko ba za a ɗaga ba? Ba za a ɗaga ba. Wani kuma suke cewa babu laifi in ka ce Allahu akbar kowanne ka ɗaga hannu, in ka yi hakan to babu laifi, amma an ce ba a ɗaga hannu in ba ta farko ba. To a wajen ta uku sai liman ya ce assalamu alaikum, ko kuma kun tabbatar takbira salasu takbira ta kai, saura nawa? Saura ɗaya. To sai mamaye mamun sai ce Allahu akbar. In sun ga za su ƙara addu'a a nan sai su ƙara, idan sun ga ba za su ƙara addu'a ba sai su ƙyale. Domin nan ma malamai sun sha bamban. Wasu sun tafi ana cewa Allahu akbar a takbiratul ihram ta huɗu, kawai ana ce Allahu akbar sai ce assalamu alaikum. Wasu ma sun tafi kan Allahu akbar sai an sake wata addu'a daban, sai an ƙara Addu'a akan addu'o'in da aka yi. To duk wanda ka ɗauka yayi insha Allah. Kar ka zamanto bi gidaje in ka je ka tarar da inda ake Allahu akbar, assalamu alaikum, daman ka san akwai haka. Ko kuma kai ka saba da Allahu akbar, assalamu alaikum, ka je ka tarar Allahu akbar, ka ji an shiru. Balantana malamai suke cewa akwai al-itimamu, cika addu'a cin sai ga ma takbiratul ihram ta hudun ma, a ba takbiratul ihram, takbirat ta hudun ma ta fi sauran takbirat tsayi, saboda an ja doguwar addu'a. Ala ayi hali, da masu yin addu'a bayan takbir arba'a takbiratin da wanda ba sa yin duka, me ake so ne a saba mamaci? Rahama. To idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa, shikenan, a ta ɗaya, ta biyu, ta uku, insha Allah ana fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya wa wannan bawan Allah ko wannan baiwa Allah a ya mana, ya maka, ya maki, ya muku, ya mana, ya musu gafara gaba ɗaya. Allah ka iya mana. Sai ce to wa takbiru alal janazati, kun ga kabarbari ga sallar gawa arba'u takbirati, kabarbari huɗu ne, saboda an ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama haka yayi. To wanda ko ya mantuwa, kamar yadda muka ambata farko, yayi sallama a kabarbari na uku, to idan ya tuna nan take sai ya dawo ya kabbara. Ina ce assalamu alaikum, sai ce ashe ya gano ba ta, sai ce Allahu akbar. Bayan yawan nan me sallama, sai ya ƙara wani takbirat ta huɗu, ya rage ruwansa. Mai yin addu'a ne bayan takbiratul arba'u takbirat, eh, to sai kuma ya addu'a. A baya yin addu'a bayan arba'u takbirat, ina ce Allahu akbar, sai ce assalamu alaikum. Duk wanda aka yi insha Allah. To kun ga inda a sallah ce mai sujjada kabla da mai sujjada, mai ruku'u da tayya da komai da komai, idan an samu haka me za a yi? Za a yi sujjada ta gyara ko ba za a yi gyara? Saboda me? Saboda an yi rage. To a ƙa'ida kuwa wanda ya rage zai me zai yi? Zai sujjada kabla salam. Na'am. Amma in yi ba da kuma fa? Na'am. Idan ya ba da minista kace a in yi ƙa'ida ai an ce wa mata kaso zada sujjada ne, wa man naqasa wa zada me zai yi? Zai ba da salam. Ya baki kuma ya zama biyu. Wa man naqasa wa zada sujada, eh, na'am, qabla salam. To sai ba kai qabla salam, sai kai ba kai ba ba, sai kai qabli ta yi a ji za ba. To mala aminu kai ma. To kaga ashe an sallar gawa ita ba zance wani sujada kabli ko ba. Mun gane. To sai haka nana malam sai faɗa mana haka, sai shi to kawai zai yi kafara ne. Mun gane ku? Amma idan liman, kun ga ai mun gani ɗazu, liman ya mantuwa ya sallama a ta nawa? Ta uku. Sai aka ce ya tana wuri, ya zai yi? Sai da ce Allah akbar ko? Idan ya yi a ta uku sallama, a ya sallama ta uku, ta kabira na uku, su ma muku sun tabbatar ta uku ce, za su sallama tare da shi? Ba za su sallama tare da shi ba, sai su kawo tasu takabira ta ko? Yawwa. To yanzu kuma aka san haka ne, maimakon manta yayi ya rage, sai kuma ya yi arba'u takbirat, ya kabarbari huɗu, maimakon ya ce assalamu alaikum ya sallami mamuko, sai sake ce Allahu akbar. Ta nawa kenan? Ta biyar. Shi a gurinsu ta huɗu ce. Ko kuma mamu kun tabbatar ta nawa ce? Ta huɗu ce. To sai ka ba ruwanku da cewa shi a ai ya tafi sai ya dawo, a ba ruwanku, ai ko kun musamman ba ruwan. Mun gane ku? Ba ruwan. Na
Ya bi ke.
Ya bi shi.
Ya ta biyar ɗin duk ba ya.
An ce ba ruwanku da shi kuma sannan ka ce sai a bi shi. Can yawwa, ya yi kyau.
Can da aka ce ya yi uku, kun tabbatar uku ce, shi kuma ya tabbatar huɗu ce, aka ce me?
Shi aka ce ku yi ta ku.
To nan kuma ya ta biyar ce, shi kuma ya tabbata shi a tasu ta huɗu ce, amma kun tabbatar ta biyar ce.
A shi ne ce to sai a shi ma kai ma ya mutum ya ƙara ko a sai shi.
An ce akasin haka. Wancan an ce ba ruwanku da ya yi sallamar, ya za a yi? To idan kuma ya ƙara ba ruwanku da shi, ya za ku yi? Kuma ko ba nan kun kura ba ne. Malam cikin birni ya bata ma wasu ko? A haka ne mana. Allah ya akbar. To haka lamarin yake, Allah ka iya mana. Mun gane ko? To haka al'amuran suke tafiya, da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ka sa mu je a dace. Allah ka yi mana afuwa, ka yi mana rangwame. Ya ce mana me ina ne yarfa'u yadayhi ko? Zai ce yarfa'u yadayhi fi ulahunna. Idan an tayi takbirat din, za ce Allahu akbar haka ko an kabbara. Allahu akbar, za a kabbara. Fi ulahunna, a cikin ɗaya daga wayannan kabarbari guda huɗu. Ma'ana za a ɗaga hannu sau nawa? Sau ɗaya. Sannan kuma an ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sau uku, za a ɗaga musu hannu ko ba za a ɗaga ba? Ba za a ɗaga hannu ba. Tun da ya ce fi ulahunna. A ta farko za a ɗaga hannu. Wa in rafa'a fi kulli takbiratin fala ba'asa. Kamar karatu mu na ɗazu aka ambata, idan duk Allahu akbar ya ɗaga hannu, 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 fala ba'asa, babu laifi. Ba laifi. In an ce ba rami, me ya kawo ba rami? Eh?
Ba rami?
Eh.
Sai a wuce.
Kula ba rami. To in ba rami, me ya kawo ba rami? Na, to haka za a yi. Sai a ɗaga hannu a ta ɗaya. Sauran ba za a ɗaga ba. Amma idan mutum ya ɗaga kowace, babu ba laifi insha Allah a ciki. Yawwa. Na. Sannan sai ce mana, wa in sha'a ko? Wa in sha'a da'a ba'dal arba'i, in ya so ya ga dama, shi ne ma da mamun sai su addu'a bayan kabbara ta huɗu. Summa yusallimu, sannan sai liman ya sallama. Wa in sha'a, in ya ga dama, ya so ya ga dama, sallama ba'da rabi'ati makanahu, yana cewa Allahu akbar, sai ce assalamu alaikum. Kamar yadda ake a cikin sujjada qabla salami. Mutum ita qabla salami, ana yin qabla salami ne bayan an kammala tahiyya ko kafin tahiyya? Ana yin qabla salami ne bayan sallama ko kafin sallama? Na? Kafin ko me? Bayan tahiyya ko? To sai da kan nana, idan ka ce kabli ta kama ka, ka ce Allahu akbar, bayan ka idar da tahiyyar ka cif cif, sannan sai ka koma ka bi sujjada guda biyu. Kana dagowa daga Allahu akbar ta ɗaya, Allahu akbar ta biyu, sujjada ta biyu ko? Za ka dawo ne ko? To ya halatta kana dawowa ka ce assalamu alaikum, ko assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Ya halatta. Kamar yadda a nan wajen takbiratul arba takbirat, kana yin Allahu akbar a sallar gawa a kabbara ta huɗu, ka ce assalamu alaikum nan take. Kamar yadda ya halatta gudun zargi, don musulunci na so tun kuɗa kowane ɗan adam musulmi zargi. To dan kada wala Allah wani bai san me ya faru ba, yana ganin ka ka ɗago daga sujjada, kana zama ka ce assalamu alaikum, shi dan Allah ka gaba Allah shi ma bai yi sallah ba. A zuciyarsa in ya faɗa haka, ai ya shiga haƙƙinka.
To dan kar ka jawo masa, ko dan ka kare shi daga laifin haɗa cikin rigima, sai ka yi sujjada a kaɗan zauna dam, ka yi sujjada a tahiyyar koya take. Tahiyatu lillah na? Eh, inda da wajen qabla salam. Amma ai aka ga ba da salam, ai akwai da cikakkiyar ce sai yau mun gane.
Na'am.
To kama ka sai ka ce assalamu alaikum. Kaga akwai fuska biyu, ko kana dago ka ce assalamu alaikum yayi, ko kuma ka ɗauka ɗan dam ka yi tahiyyar ka gwargwado, ko da ba ta da yawa, ko kuma addu'a kaɗan, sannan ka ce assalamu alaikum, dan kada wani ya zargi cewar ya aka yi aka haka. Wala Allah la'allaka uzrun mafu ya lumu. Na'am. To, na'am.
Sai an yi ta tilas tunda dai an ce ba a buƙatar
Ita ba fa?
Tahiyyar.
Eh, to ai dama ce aka ce. Idan an yi, tunda babu, in an yin yayi, idan ba a yi din ba ma ta yi. Fuska ce guda biyu. Dan kada ka ga wani yana tahiyar bayan sujada qabla salam ka ce ya haka. Eh, akwai hukunci da ya nuna ayi haka. Malamai sun tafi akan haka. Wasu ma na ganin cewa kana ɗagowa suka ce assalamu alaikum. Mun gani? To duk wanda aka yi ya halatta insha Allah ya yi. Kaman yadda ya zo Allahu Akbar a raka'a ta farko, a takbiratul ihram ta farko, a takbira ta farko ta gawa, sallar gawa, da kuma Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, shi ma in an yi yayi. Duk wanda aka yi yayi, an ture ne zargi ne gaban dan adam. Mun gane ko? To haka ne. To sannan kuma sai ce wa yaqiful imamu fil rajuli inda wasfihi. Dan adam aka zo aka ajiye gawa haka, a ce zo kai sallah. To a ina shi liman zai tsaya a jikin mamaci? Shine nan malam ke koya mana. Ya ce zai tsaya ne wasfihi, tsakiyarsa. Ina da tsakiyar mutum ya kwanta a rigingine? Na? Daidai mararsa. To shi ne tsakiyarsa. Mun gane? To da zarar wani ya to ta inda kuke sallah, ya fito ta alƙibla, yana gano liman ya tsaya a haka, ya san wanda yake kwance, wanda ake sallar namiji ne. Amma ban in aka yi akasin haka, in aka yi sallah fa ta yi. Insha Allah, ta yi. To sannan ce, har yau jiya, wa fil mar'ati inda mankibaiha, a tsayuwar sallar gawar mace matacciya, matar da ta mutu, za a yi mata sallah, ita kuma a ina ake tsayawa liman zai tsaya mata? Zai tsaya ne a ina? Sai ce inda mankibaiha, mankab, mankab shine kafaɗa. Mankibaiha, kafaɗinta guda biyu. To setin kafaɗinta wajen setin kirjinta, a nan zai tsaya. Kaga ya fi ƙarfi wajen kanta kanta kenan ko? Shi ko namiji tsakiyarsa. To haka ne. To da zarar ka ga mutum yana tsaye daidai kai wajen ƙirji, to mace ce ta rasu. To amma idan sallar ta haɗa mutane wajen 10 ne ko 12, maza da mata da yara, ai ba za a iya bambance kai tsaye ba. Dole ko da ke za a iya bambancewa ga wanda ya sani. Misali, a Makka, a Saudiya za ka gane, ai, da zarar ka ga wannan mace ce, ka san mace ce ta mutu. Namiji ne, ka san namiji ne ya mutu, domin akwai alama. Ita ta mata akwai wani ƙaton wani abu da ake saka a cikin da ƙirjinta zuwa har wajen kafaɗa, har wajen cibiyarta. Sai a saka shi wani kwaron haka, kamar dai wannan drum na ruwa, drum na ruwa, a yanka shi. Ina wanda muke ba dabbobi wannan? To kamar shi sai a fafe nan, fafe nan. Kawai tana an kwanta saka ta ciki sai a kifa mata nan. Sai a saka kuma wannan badushin a kai shi kenan. To kaga cikin ya dundun, to wannan gawar mace ce. Wanda kuma ya zama to normal kamar yadda muke haka, namiji ne. To sai a zo idan su ne da yawa, wanda ake fara sawa namiji a jikin liman, namiji yana bin ɗaya namijin, wani namijin yana bin wani namijin, har inda ma za su ƙare, sai kuma a ɗauko mace a saka, mace, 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 Har inda mata sun ƙare kuma sai a ɗauko na yara, sai a saka gabansu. Mun gane? Sai can gaban ina? Alƙibla kenan a wajen sallah. Amma idan aka zo za a saka a kabari kuma, shi wanda ake ganin shi ne mafi falalar, shi za a ɗauka ya yi gaba. Mun gane? Domin a yanzu a sallah, ai shi wanda yake ake ganin mafi falalar shi ne kusa da liman. Sannan ana bi, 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 har aka je har ƙarshe ko? To amma idan a kabari ne, kabarin kuma guda ɗaya ne za a yi, tunda akwai jama'a a cikin kabari. Akwai kabari mai ɗaukar mutum uku, huɗu, biyar, ya dai danganta. To wanda ya ake ganin ya fi falala a zahiri, baɗini kuma Allah ya bawa kansa ne, sai a fara saka shi a jikin alƙibla, jikin bangon kabarin daga gabas, sai a saka wannan, sai a saka wannan, sai a saka wannan, haka haka har ƙarshe, sannan kuma sai a rage su. Mun gane ko? A taƙaice ne kawai canja za a yi. To haka za a yi. Kaga a nan an koya mana yadda ake tsayawa a wajen sallar namiji da kuma sallah ta mace. To amma gaba ɗaya, duk da wannan bayanan da malam ya mana, sai aka samu akasi. Maimakon namiji a tsaya a tsakiyarsa, sai aka tsaya a kafaɗarsa. Mace maimakon tsaya daidai kafaɗarta, sai aka tsaya daidai kuma tsakiyarta. Sallah ta yi ko ba ta yi ba? Sallah ta yi, insha Allah. Ko ba wani zai ce, a bai ma iya tsayawa wajen sallar ba. A sallah ta yi, Allah ya. Abin da ake so dai, a sami abin da ke kira ikhlasi, a kuma tsarkake niyya yayin da ake wa wannan mamaci wato neman da kuma gudunmuwar gafara daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah kai mana gafara, kai mana kuma afuwa, kai mana rangwame. Sannan wassalamu min as-salati ala al-janaizi taslimatun wahidatun khafiyatun. Sallama shine rukuni na ƙarshe na biyar. Wassalamu, kun ga yin sallama, min as-salati, daga sallah, sallar me? Ala janaizi, a bisa sallar gawa, sallar mamaci, taslimatun, sallama ce ƙwaya ɗaya, wahidatun, tilo ƙwaya ɗaya tak, akan zance mashhuri, khafiyatun kuma wato ba da ƙara za a yi ta ba, ba da ƙarfi ba. Assalamu alaikum wa assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kuma assalamu alaikum, shikenan. Amma ba a ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah ba. Amma in an yi ma yayi, amma dai zance mafi shahara tsakanin malamai, assalamu alaikum shikenan, ko assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun gane ko? Khafiyatul lil imami wal ma'mum, haka za su yi, mamu ma haka zai faɗa, liman haka zai ce assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah, haka mamu ma su ma za su ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun gane? To, mun ga yadda ake sallah. To, za a bayyana mana kuma ladan da ake bawa wanda ya zo sallar gawa. Gabanin nan, ɗan jan hankalin da za mu yi a ‘yan uwa musulmi gaba ɗaya zuwa kanmu nasiha shine da yawa masu halartar raka mamaci suna wofantuwa ga barin yin sallah. Sai kaga ana sallah, wasu mutane suna tsugungune, wasu suna cikin motocinsu, wasu suna kan baburansu. To wannan kuskure ne, in dai da damar da za a yi sallah, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka damar da ka zo, to ya kamata kai wa kanka wato karatun alam nashrah, ka halarci wannan sallah, saboda ba ƙaramin alkhairi ɗan adam yake asara ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa duk wanda ya zo ya yi sallar gawa, sallar mamaci, ka nema wa wannan mamaci gafara, aka yi sallama, aka yi sallah tare da kai, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka ladan ƙiraɗi guda ɗaya. Aka fassara menene ƙiraɗi ɗaya, a ce shine kwatankwacin dutsen Uhudu da nutsewarsa da tudunsa da tsayinsa kilomita 8. To wannan Ce Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka wannan ladan. Ka san da haka, kuma wanda ya faɗa maka gaskiya ya faɗa, saboda baya faɗar magana da ba daidai ba. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To tunda haka ne, kai ma ka yarda lamarin haka yake, dan me za ka yi wa kanka asarar wannan ladan? Da wahala a ranar ka kasa yin aikin da za ka samu ƙiraɗi, ko ba haka ba? To sai gashi kuma ga ƙiraɗin ya zo ma gada-gada, kuma tabbas ba shakka ba kokonto za ka samu wannan ƙiraɗin, sai mutum ya zama sai yin sallah. Kaga wannan kuskure ne. Ya kamata mu farka daga wannan bacci da muke na rafkana, mu dinga ƙoƙari muna kwatanta sallar gawa in mun samu. Sannan akwai wani kuskure da wasu mutane suke da yawa. Idan mutum ya samu sallar gawa an yi salasu takbirati, saura raka'a, saura kabbara nawa? Saura ɗaya. To yan ana yin ta ɗayan, shi ma sai ya samu tare da liman, Allahu akbar, sai ya ce assalamu alaikum, shi liman ko ballantana limamin na ba zai addu'a bayan me addu'a takbiratin ba. Yana ce assalamu alaikum, ce assalamu alaikum, sai ce assalamu alaikum, a ya ce Allahu akbar, kai ma ce Allahu akbar, yana ce Allahu akbar, ce assalamu alaikum. In wanda zai addu'a ne ya ce Allahu akbar, ka ce Allahu akbar, ya ci gaba da addu'a, kai ma za ka goya da taka addu'a ko? Sai ya ce assalamu alaikum, kai kana da ta nawa? Kana da raka'a nawa? Ɗaya. Saura nawa ne a kanka? Idan liman yana sallah sai ka je ka tadda raka'a uku, sai ya sallame ka daga raka'a uku, shi ya sallama, ya gama da ya sallame ka ko? Za ka yi sallama ne a nan ko ya za ka yi? Me za ka yi yau? Ka zama to masbuki bi salasa raka'atin ko? Za ka tashi ka kawo wannan raka'o'i guda nawa? Kai kaɗai ko? To wa'ancan takbiratu da baka samu ba guda uku nan na gawa, kai ma ana so a dawo da ita, sai ka dawo da ita. Da haka idan waliyan gawa, waliyan mamaci suka ga cewar lokacin da ake sallah wasu zo daga baya, sannan limamin da ke jagorancin sallah ce assalamu alaikum, to kada a yi wuf a ɗauki gawar, sai a ɗan jinkirta, saboda sun san akwai wanda suka zo baya ba su ƙarasa yin addu'arsu ba, to su ma su zo su yi wannan addu'a, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har guda uku su. Sai su takaita da addu'ar kuma Allahu akbar, Allahumma ghfir warham, Allahu akbar, Allahumma ghfir warham, Allahu akbar. In yi haka shi kenan, alhamdulillah. Ba mamaki kana ɗaya daga cikin mutanen da aka ce in sun haɗu suka yi wa mamaci sallah, suka yi ma addu'a, Allah zai ma gafara. Mun gani? To muna yin wannan? Ana yi? Sai gudu, sai ɗauka, sai mai, sai gaggawa. To kun ga wannan shine rayuwar da ake ciki. Har abada ana buƙatar wato ilimi da koyarwa. Allah ya fahimtar da mu addini, Allah ya fahimtar da mu.
Za a yi sallah wani sai ya cire takalmi, wani kuma da takalmi.
Eh, ai wasu suna ganin kamar shiga masallaci ne, ko shiga masallaci ne, ai ya halatta shiga takalmi. Eh, sai dai bai da kyau. Eh, dai na najisa. Eh, insha Allah. Amma kuma ai shi duk takalmi in dai ka tafi shi a ka'ida, in dai ba ka duba ka ga akwai najasa a ciki ba, insha Allah na kaddara mai tsarki ne, saboda bayan gaba ya goge baya, gaba ya goge baya. Haka yake. Sai dai inda ka taka kuma ka tabbatar wannan najasa tana nan kuma ba goge ta da wata turbayan ba, to ba za ka yi shi domin bai halatta ba. Yawwa. To haka haka za ka Allah iya mana. Allah sa mu ji a sa'a. Duka